Jamhuriyar Musulunci ta kai wani jirgin dakon kaya hari, amma wannan karan ba a bakin ruwan Hormuz ba. Ta kai wannan harin ne a inda aka hango wani jirgi yana ƙoƙarin samame ya wuce ta gaɓar ruwan Oman, wato ta gaɓar ruwan Oman, inda Jamhuriyar Musulunci ta hango shi ta harba masa jirgi mara matuki wanda aka ce ya jikita jirgin gabaki ɗaya, amma cikin ikon Allah an samu nasarar ceto ma'aikatan jirgin gabaki ɗaya. Wannan jirgin da har yanzu ba a tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta kai mai hari ba ko kuma wace ƙasa ce, kuma bata fito ta tabbatar ba. Amma a labarin da yake zuwa mana, ana so a yi amfani da ƙasar Oman da kuma da bakin gabar Oman a dinga wucewa da jirage inda Jamhuriyar Musulunci ta hango ta tabbatar da cewa ba a isa ba. Duk inda abin da ya shafi bakin ruwan Hormuz ne da abin da ya shafi bakin ruwan Oman, to nata ne, ko Oman ba ta da iko da shi. To a yanzu dai wannan harin da aka kai wannan jirgin ya jawo cece kuce, inda ya nuna dole cewa fa inda ya tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta datse ko ina, ba za ta taɓa bari a wuce ba, kuma sannan ba za ta taɓa bari a bar wani jirgi ya wuce ba. Kuma duk jirgin da ya yi yunkuri ko kuma ya so wucewa ko kuma ya so ya yi laye zana ya je ya yi mamaye, to tana kallon shi kuma za ta kai masa hari, muddin bai bi sharaɗoɗi da dokoki na Jamhuriyar Musulunci ba. Wannan shine fa an rufe ki, babu wani motsi ko wani lungu da Jamhuriyar Musulunci za ta bari a ci gaba da amfani da shi a yankin ruwan Oman ko kuma yankin ruwan Hormuz. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya da kawo kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama.
Wani labari mai tada hankali da jaridar New York Times ta ruwaito cewa ya tada hankali a fadar shugaban ƙasar Amurka na Donald Trump, kuma ya tada hankalin mai ɗakin shugaban ƙasar Amurka, wato Melania Trump. Jaridan ta New York ta ruwaito cewa wata gidan talabijin na gwamnati na ƙasar Iran ta bayyana cewa gwamnatin Iran ta sa ladan dala miliyan 10 duk wanda ya kawo kai ko gawan ɗan shugaba Trump na Amurka, wato Barron Trump. Wannan labari ta buga shi, ta yi bayani mai zurfin gaske cewa ba wai shugaba Trump ɗin ko manyan 'ya'yan shi ko a jami'an gwamnatin Amurka ko na Isra'ila ba, har da ƙaramin ɗansa da ake ce ma Barron, wanda duk inda ya yi za ga shugaba Trump na Amurka in zai je ƙasashen waje, amma bayan ya sauka ba a cika nuna shi ba. Barron Trump matashi ne ƙarami, kuma suna kama da shugaba Trump na Amurka. Ga hoton shi. Abin ya tada hankali a fadan White House, wanda na musamman har wani taron tsaro aka kira na gwamnatin Amurka, wanda bayanan ma ya ce bibiyan Barron ɗin ake duk inda zai je. Shin kuna ganin wannan bayanin gaskiya ne, ko da ita jaridar na New York ne kawai ta tsara, ko a'a duk tsare-tsare ne na gwamnatin Amurka? Ma comment section. Na gode.
Shikenan kawai sai ku biyo wa America, sannan ku shiga cikin masifa. Za ku yi yunƙurin sawa Jamhuriyar Musulunci takunkumi, ita kuma ta sa muku takunkumi. Wai kun san wata yaudara da aka yi wa ƙasar America, wanda babban jami'in harkokin waje na ƙasar America ya bankaɗo? A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci a ƙasar America tana niyyar ta sa takunkumi a wasu manya-manyan ƙasashe, a ciki har da wasu ƙasashe daga a yankin Turai. Jamhuriyar a ƙasar America ta tabbatar da cewa akwai wasu kamfanoni jigila na mai wanda suke taimakawa wajen fitar da kayayyakin Jamhuriyar Musulunci da kuma shigo da su cikin Jamhuriyar Musulunci. Wato wannan kamfanonin suna ɗaukan man Jamhuriyar Musulunci, suna fitar da shi su sayar da shi, sannan kuma su siyo wasu kayayyaki na ƙere-ƙere su shigo da shi Jamhuriyar Musulunci. Wannan jami'in ya tabbatar da cewa yana da ƙwaƙƙwarar shaida, kuma yana kira ga ƙasar Amerika ta sa wa'annan kamfanonin takunkumi da kuma wa'annan ƙasashen, saboda suna ɗaya daga cikin waɗanda suke taimakawa Jamhuriyar Musulunci take ƙara ƙarfi, take ƙoƙarin karawa da ƙasar Amerika. Wannan babban jami'in bai tsaya iya kamfanoni ba da kuma ƙasashe, sannan kuma ya kira wasu mugayen hackers, wasu wanda Allah ya yassare musu kutse a duk ƙasar da suke so da sato bayanai wanda suke cikin Jamhuriyar Musulunci, wato Kandahar kenan, wanda suke cikin Jamhuriyar Musulunci. Wato su ƙwararru ne a wajen kutse na yanar gizo wanda Jamhuriyar Musulunci ta ware. To ita su ma ƙasar Amerika za ta sa musu takunkumi. Ko me zai shafe su? Mutumin da yake cikin ƙasar Amerika dan ka sa mai takunkumi wani abu ne? Shi da ba fita yake ba, kuma ta ɗauro ma yaran ba su wuce daga ɗan shekara 15 sai ɗan shekara 20 ne. Saboda mi? Saboda sun yi kutse Sun yi kutsewa ƙasar America, sun sato bayanan sirri na yadda Jamhuriyar Musulunci take ci gaba ta ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a wasu yankuna na bare bare na bare bare ɗin ƙasar America wanda suke yankin Middle East gaba ɗaya, wanda ya jawo American asarar makamai da kuma asarar sojoji. Wannan jami'in tsaron bai tsaya a wa'annan 'yan haka tsin ba, ya ce kuma dole a ƙaƙabawa manya-manyan sojoji na Jamhuriyar Musulunci waɗanda suke samun bayanai a wajen wa'annan mutanen, da kuma ƙara ƙarfi wajen ƙirƙirar makamai da ƙara ƙarfi wajen missile ɗinsu. Wannan jami'in bai tsaya a nan kaɗai ba, ya kira wasu ƙasashe, wato Singapore, China, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato Qatar, ita ma za a sa mata takunkumi saboda akwai wasu kamfanoninta wanda suke yi wa Jamhuriyar Musulunci jigila na harkar kasuwanci, kuma lafiya lafiya ba abin da yake taɓa su. China, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a Dubai kenan. Sannan kuma da ka duba a bayan fage akwai kamfanin Dubai ɗin wanda yake fitar da man Jamhuriyar Musulunci, wanda har yanzu ba a dakatar da shi ba. Sannan kuma ga Singapore uwa uba. Sannan kuma ga Singapore uwa uba, wanda ya ce dole ne a sa takunkumi yadda zai karya wa'annan kamfanin jiragen man da kuma wa'annan ƙasashen su ne suke ƙara wa Jamhuriyar Musulunci ƙarin kuɗin shiga, da kuma duk halin da za a yi ba za a kai ta ƙasa ba. Ala kulli halin dai kuma mi da kuma wasu ƙasashe a yankin Europe. Yankin Europe fa su ma suna nan suna harkar kasuwancinsu da Iran lafiya lafiya a ɓoye a sace. Ƙasar American ta bankaɗo su, ta ce su ma dole ne a sa musu takunkumi. Europe fa, ƙasashen Europe, wasu ƙasashe daga cikin Turai fa, wanda Trump yake neman haɗaka da su wajen a kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. To idan ba ku kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa ba ta hanyar takunkumi, to ita kuma za ta kai ku ƙasa, tun da gashi nan wasu ƙasashen suna ta zamewa suna harkar kasuwanci da ita. An bar Trump da hohoho ya ma rasa yadda zai yi. Ala kulli halin dai za mu ce abinda yake so ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci shine yake so ya dawo.
US Intelligence Agency sun ba da shawara wa Donald Trump kafin a fara yaƙin nan on 28 February cewa kashe Ayatollah Ali Khamenei zai kawo gwamnati masu tsauran ra'ayi, unyielding hardline government, kamar da US Intelligence Agency CIA suka faɗi. Director General na US Intelligence Agency Tulsi Gabbard ta samu Donald Trump inda ta gana da shi, ta ce masa kifar da gwamnatin nan ko ƙoƙarin kifar da gwamnatin nan ko kashe manya-manyan shugabannin wato communication backbone na ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, supreme leader, zai kawo a samu unyielding hardline government, wato zai samu a samu gwamnati masu tsauran ra'ayi. Ya ce ba za su iya kifar da gwamnati ba, sannan kuma kashe shugabansu zai jawo hatsari, zai kawo tashin hankali a yankin Gabas Tsakiya, kuma zai jawo a rufe Strait of Hormuz, wanda shine global, zai kawo threat to global energy na duniya gaba ɗaya. So bayan an yi meeting a Oval Office deliberation inda aka yi on 27 of February na wannan shekaran, a nan ne manya-manyan jigajigen gwamnatin ƙasan America na gwamnatin shugaba Trump suka gaya masa, amma dai shugaba Trump da Isra'ila suka yi carry out Operation Epic Fury, inda ya sanadiyan kashe Ayatollah Ali Khamenei, supreme leader, da kuma manya-manyan masu bashi shawara. Bayan an kashe shi, aka ɗaura ɗansa Said Mujtaba Khamenei ya assuming ɗin office, shi yake ba da umarni aka rufe Strait of Hormuz, aka hana jirage wucewa, sannan kuma duk wani sansanin soja da military asset da kuma patrol radar system, terminal high altitude air defense system, ƙasan Iran ta yi destroying ɗin shi gaba ɗaya. Ya ce wannan ya jawo cima baya matuƙa, wannan ya jawo cima baya wa ƙasan Iran. According to Wall Street Journal, ita ta ruwaito wannan labarin. Wannan ya jawo ci baya wa ƙasan Amerika matuƙa, inda ya sa duk wani sansanin sojan ƙasan Amerika a ke Gabas ta Tsakiya aka rusa ta, kuma ba a iya kifar da gwamnatin ba. Sannan kuma ƙasashen Larabawa, duk wani abu muhimmi, critical infrastructure nasu, duk an lalata shi. Sannan kuma an jikkata sojojin ƙasan Amerika 756, sannan guda 18 sun mutu. Sannan kamar yadda Amerika, Iran su ruwaito cewa fiye da 100 ne sojojin Amerika suka mutu, fiye da kuma 756 suka jikkata, kamar yadda Iran suka faɗi, amma Amerika sun ce 18 ne kaɗai suka rasu.
Suka rasu. So wannan shine bayanin da Director General na Intelligence Agency na ƙasar Amerika ya gaya Donald Trump, kar ka kai hari ƙasar Iran. Irin wannan labarin ba yana fitowa ne lokacin da aka yi nasara wa ƙasan Amerika. Duk lokacin da aka yi nasara a kansu, za su fidda wani rahoton da za su yi justifying cewa su ba su niyan faɗa ma da ƙasan ba, ba su yi niyan faɗa ba, kawai kaza da kaza, sai sun kawo wani dalili ne da za su nuna cewa su mutanen kirki ne. Amma maganar gaskiya shine wayannan mutanen sun yi meeting a Oval Office, inda suka yanke hukunci tsakanin ƙasar Isra'ila da Amerika za su kashe communication backbone na ƙasar Iran. Waye ne communication backbone? Shine Supreme Leader Ali Khamenei. Za su kashe shi, suna ganin kamar idan sun kashe shi za su zama mafi sauƙin kifar da gwamnatin IRGC, inda suka yi cewa za su kafa, za su ɗaura tsohon shugaban ƙasar Iran Mahmud Ahmadinejad. Sun yanke hukunci za su ɗaura shi saboda sun gana da shi a ƙasan Poland, inda suka gana da shi Victor Orban, Prime Minister ƙasan Orban, shi ya shirya wannan zaman, inda suka hada a wani conference da aka yi na climate change a ƙasan Poland, inda shi Victor Orban shi ne ya kawo ya shirya tsakanin Mossad director da kuma Victor Orban akan cewa za su gayyaci Ahmadinejad. Ahmadinejad zai zo ba da speech a wannan university. In ya ba da speech, za su gana da Mossad agent. Kuma abin da ya faru kenan. Bayan sun gana, sun tattauna, suka mishi alkawarin cewa za su dawo da shi mulki, saboda ya nemi mulki so uku, Supreme Leader yana hana shi. Sun gano cewa akwai sa'insa tsakanin shi da Supreme Leader, sai suka mishi alkawari. To, a labarin ya nuna cewa ya yarda lokacin da aka yi Operation Epic Fury da aka kai sanadiyan kashe Ayatollah Ali Khamenei. An kai hari a inda bodyguard ɗinsa suke, saboda aka zo wani mota baki, an ga ya zo gidan shi, ya ɗauke shi, ya tafi da shi. Amma daga baya ya canja ra'ayin cewa fa ba zai fita daga ƙasan ba. Ya gane cewa suna so su kifar da gwamnatin IRGC ne. Daga baya ya canja tunani, ya canja tunanin cewa baya son kifar da wannan gwamnati Mahmud Ahmadinejad. Allah samu dace, Allah ya taimake mu.
Ɗan takarar jam'iyyar ADC Peter Obi ya nuna goyon bayansa da cire tallafin da aka yi. Ya ce rashin amfani da shi ta kyakkyawan hanya ba zai zama dalilin na dawo da tallafi ba. To, bari mu tattauna akan wannan magana. Me yasa Peter Obi bai goyi bayan magana Atiku na dawo da tallafi ba? Me yasa ya magana cewa yana goyon bayan cire tallafi? Ya ce rashin amfani da shi ta kyakkyawan hanya ba zai zama dalilin dawo da tallafi ba. Ya ce gwamnatin Najeriya ta kawo wani tsari wanda talaka za su yi amfani da kuɗin da ake samu a tallafi. Ok, bari za mu yi wa kowa adalci. Ga yadda Atiku Abubakar ya yi bayani nasa, ya ce zai dawo da tallafi. Ya ce zai dawo da tallafi, idan ya dawo da tallafi zai kawo wani tsari wanda ɗanyen man da ake samu a Najeriya za a yi refining ɗin shi, wato za a tace shi a matatun mai ɗinmu, wato refineries, wanda refineries namu idan sun tace mai ɗin nan za su saida wa gidan mai cikin rahusa mai sauƙi, misali 300 ko 350, wanda kowane talaka zai je sha mai 300 ko 350. Ya ce na farko zai zama talaka zai siya mai cikin sauƙi wanda ba zai masa illa ba. Na farko kenan. Na biyu kuma ya ce zai kawo wani tsari, kuɗin da ake samu na mai ɗin zai kawo accountability, wato 'yan Najeriya za su san nawa ne aka tara, za su san kuma wani aiki za a yi musu da wannan kuɗin da aka samu. Kuma an sami mai ɗin, ɗanyen man, an yi refining nashi a Najeriya, sannan kuma an saida wa gidajen mai da sauƙi, inda zamana cewa talaka zai mori wannan, zai ji ba zai ji a jikin shi ba, wanda zai iya zuwa asibiti ya biya kuɗin asibiti, zai iya tafiye-tafiye ya biya kuɗi mai sauƙi wurin tafiye-tafiye, sannan kuma zai siya taki da sauƙi ba tare da ya yi complain ba. Wato mai kuma za a saukar da shi wanda ba zai yi complain ba. Inda Atiku yake so ya kawo tsarin shi kenan. Tsarin Atiku shine tsarin accountability, because Atiku ya tambayi wannan gwamnatin 30 trillion da aka samu daga 2023 zuwa yanzu, ina kuɗin yake? Kuma an ci gaba da karɓan bashi, kuma an samu 30 trillion, ina kuɗin yake? Tambayan da aka yi, ina kuɗin yake? Kaga ba inda kuɗin yake. Ina kuɗin? Kuɗin an raba a FAAC tsakanin gwamnoni da shugaban ƙasa. Me aka yi wa mutane? Babu. Sun raba tsakaninsu. You understand? Wanda kuma suke handling wannan abun manyan-manyan masu kuɗi ne, abokanan shugaban ƙasa.
Kun gani? To, abin da na fahimta da maganar Peter Obi, Peter Obi baya so maganar shi ya zo ɗaya da Atiku Abubakar, saboda zai ƙara wa Atiku farin jini, zai ƙara wa Atiku cewa Atiku shi yake da idea, ba shi ba. To, Peter Obi ya fahimci siyasan cewa idan ya goyi bayan cewa dawo da tallafi shine mafi alheri, to ya ƙara wa Atiku farin jini. To kuma shi Peter Obi baya son ideansa ya zama iri ɗaya da Atiku Abubakar. Yes, baya son ideansa ya zama irin na Atiku Abubakar. Saboda na farko, lokacin da Atiku Abubakar ya ce zai dawo da tallafi, Atiku Abubakar ya samu goyon bayan 95% na Najeriya, daga arewacin Najeriya ne, daga kudancin Najeriya. In fact, magoya bayan Peter Obi ma sun nuna cewa mafi yawa an ka kalli social media sun ce suna goyon bayan Atiku a wannan magana, don haka za su iya zaɓen shi a wannan magana. In fact, maganan da Peter Obi da ya yi na cewa shi yana goyon bayan cire tallafi, rashin amfani da shi ta kyakkyawan hanya ba zai zama dalilin dawo da shi ba. Su sun ce sun yi bara'a da wannan maganarsa. Wato na sha gaya muku wani abu: idan kana so ka ci zaɓe a Najeriya, sai ka bambanta manufofinka da manufofin ɗan takarar hamayyanka. Wato 'yan hamayyanka, 'yan wanda kuke takara da su, sai ka bambanta tsarinka da tsarinsu kafin ka ci zaɓe. Na sha gaya muku wani abu: yin magana akan halayya, character na ɗan takara ba zai sa ya faɗi zaɓe ba, amma kawo manufofinka da mutanen Najeriya za su ji daɗin shi zai taimaki mutanen Najeriya, za su iya zaɓen ka, za ka iya cin zaɓe. Me nake nufi? 250 miliyan mutanen Najeriya, manufansu shine duk abin da suke ji a jikinsu shine cire tallafi. Abin da ke damun 'yan Najeriya, 250 miliyan 'yan Najeriya, shine ya za a yi gwamnatin Najeriya ta cire tallafi daga 195 zuwa 1300 and something. Wannan yana damun 'yan Najeriya. Wannan ya addabi 'yan Najeriya, saboda duk wanda yake tafiye-tafiye ya san an yi multiply ɗin kuɗin mota. Duk wanda yake noma ya san kuɗin taki ya yi tsada. Duk wanda yake aiki da mai ya san mai ya yi tsada. Duk wanda yake siyan abubuwa ya san abubuwa ya yi tsada. To, for ɗan takara ya ce, "To, na duba na gani, zan dawo da tallafin nan saboda ku." Talaka baya iya biyan kuɗin asibiti, talaka baya iya biyan kuɗin taki, ya hana shi noma, talaka yana cikin matsalan tsaro, talaka baya iya biyan kuɗin mai ya siya. Mafi yawan mutane sun koma solar saboda ba za su iya siyan mai ba. To, ya duba ya gani cewa dawo da tallafin nan zai taimaki waye? Zai taimaki talaka, because talaka shine abin da yake ci musu, shi yake damun su, shi yake musu ƙaiƙayi. Duk wani ɗan Najeriya zai mishi ƙaiƙayi shine cire tallafi. To kaga Atiku Abubakar ya yi magana akan abin da yake damun talakawa. Yes, abin da ke damun talakawa shine a dawo da tallafi. Talaka yana son idan zai je haji a rage daga 8,000, miliyan 8, a dawo da shi zuwa miliyan 4 ko miliyan 5. An taimaki talaka ko ba taimaki talaka ba? An taimaki talaka. Taki 70,000 an dawo da shi 12,000 ko 10,000. An taimaki talaka ko ba taimaki talaka ba? Kuɗin asibiti an rage. An taimaki talaka ko ba a taimaki talaka ba? An taimaki talaka. Kuɗin mai an rage. An taimaki talaka. Dole talaka ya yi na'am da abin da Atiku Abubakar ya yi. Wannan ya nuna cewa Peter Obi ba shi da wani bambancin manufansa wanda ya kawo wani tsari sabo wanda zai taimaki, because tsarin Peter Obi tsarin Tinubu ne. Yes, tsarin Tinubu ne. Shi ma the same thing, Tinubu an tambaye shi, shine tsarin da ya kawo. Ya cire tallafin ba don ko ba, yana so ya kawo wani tsarin da zai taimaki talaka. Na farko zaka ce ya kawo student loan, zai tambaye ka ce ya kawo student loan. Social transfer, zai ce maka ya kawo social transfer da ake raba ATM wa jama'a, yana rage raɗaɗi. Zai gaya maka hakan. Ka tambaye shi, zai ce ya yi amfani da kuɗin subsidy na kawo social transfer wanda ake taimakon talakawan Najeriya da ATM card. Kuma zai gaya maka cewa an ba da student loan, ana taimakon student da loan. Kaga maganan Peter Obi irin na Tinubu ne, ba bambanci. Me ka bambanta kanka da ɗan takaranka wanda mutane za ka yi convincing ɗinsu su zaɓe ka? Peter Obi bai da manufa. Wannan shine maganan gaskiya, manufan Tinubu ne. Allah samu dace.
Ministan harkokin tattalin arziki da kuɗi na ƙasar Iran, Wato Dr. Ali Mazani Zadeh ya ce ƙarin cin yaƙi da ƙasar Amurka ya tabbata. Mr. Dr. Ali Mazani Zadeh ya ce ƙasar Iran tana da tsari daman a aje kusan shekaru masu yawa da ta riga ta tsara. A tsarin da take da shi, za ta kai tsawon shekara 2 ko fiye ma da bijirewa ko murmurewa akan tsarin karya tattalin arzikin ƙasar Iran da shugaba Trump na Amurka ya ƙaƙaba mata a yanzu na rashin kasuwanci da ƙasashen waje. Ya ce suna da tsarin daman a ƙasa, kuma tsayin wa'innan shekarun tsayin lokacin da shugaba Trump zai bar mulki ne, saboda su daman sun riga sun sani muddin shugaba Trump na Amurka ya dawo mulki, to tsawon shekara 4 da zai yi, daman zai yi mulki ne akan yaƙi da ƙasar Iran, ba taimaka ma Amurka ko tunanin mutanen Amurka ko tattalin arzikin Amurka ko tsaron Amurka ko kiwon lafiya na Amurka ko samar da abubuwa na more rayuwa na Amurka ba. A'a, shi kawai zai zo yaƙi ne da ƙasar Iran da taimakon Isra'ila. Ya ce daga ƙarshe kuma da Amurkan da Isra'ilan gaba ɗaya ba za su samu nasara akan ƙasar Iran ba, saboda suna da tsari na bijire ma wannan batu na tattalin arziki. Shin da gaske ne maganar shi, koko kuna ganin akwai wani miracle ko wani abu da Iran ta tsara ne? Ma da comment section.
Malam, nima na ba da naira miliyan 300 a ba da account, gobe za a sanya insha Allah. Akwai ɗan uwana gwamnan jihar Yobe ya ba da miliyan 300, za mu sa maka miliyan 600 insha Allah.
Allah saka da alheri. To, bari tsaya a nan. Jama'a, sunan Fortune University aljihun Alhaji Sani. To, ni ilimi nake so a kafa wanda da musulman da wanda ba musulman ba za mu yi nasara.
Wato jama'a, idan kana neman yaudara a duniyan nan, kana neman yaudara da kuma iya karɓan kuɗin ɗan siyasa, da kuma a tsaya a maka lumbo a san yadda za ka yi ka bada kuɗi ko da baka yi niyya ba, na rantse da Allah in ka samu Lakurawa ka zo ƙarshe. Idan ka zo ka samu Lakurawa ka zo ƙarshe. In dai iya a fitar da kuɗi ne, a san kuma yadda za a yi a fito da kuɗi, ko ana so ko ba a so a jikin mutum, idan ka samu Balakure ka zo ƙarshe. Yanzu dan girman Allah, ku yanzu ku a tunaninku wannan kuɗin an bada su? Wannan kuɗin an bada su? Wannan mutumin na farko da ya ce ya bada miliyan 300, wallahi ko rantsuwa zan yi, ƙarya ne, bai bada su ba. Kuma da ya ce gwamnan Yobe ya bada miliyan 300, gwamnan Yobe ma bai bada wannan kuɗin ba, amma dalilin wannan mutumin ya yi magana a cikin bainar jama'a, zai dai bada abin da ya bada, amma dai ba dai miliyan 300 ba. Malam Balakure fa, Balakure fa, su ba a irin wannan taron, a irin wannan abun ba suke haɗa kuɗaɗe ba. Kana zaune kawai sun gayyace ka gurinsu, idan ka je suna so su karɓi kuɗinka, abinda za su fara cewa ni na bada, ni na bada, wane ma ya bada, za a ari bakinka ne a tauna maka albasa. A lokacin da kai baka da niyya, amma dalilin amma wannan abun dole sai ka bada wannan kuɗin. Ya kamata ku gane siyasar Balakure. Ya kamata ku gane Lakurawa inda suke tatsar kuɗi da kuma yadda suke samun kuɗi. Balakure ne zai ce ya bada miliyan 300, kuma ya ce wai gwamnan Yobe ma zai bada miliyan 300. A'a, ai ya faɗa ne dan mi? Dan gwamnan Yoben ya bada kuɗin. Kuma wannan gwamnan ba zai bada wannan kuɗin ba. Idan ya bada kuɗi, in ya bada mai yawa, ya bada miliyan 100 ko kuma ma ya bada miliyan 300, amma ba wai yayi niyyar bayarwa bane, saboda an ari bakinsa an ci masa albasa ne. Ai in dai wajen karɓan kuɗi ne, in dai wajen a yi maula kuɗaɗe su fito ne, in dai wajen a san yadda za a yi a tatse ka ne, to duk duniya babu kamar Balakure. Amma wajen a tsayawa ƙasa, a kawo ƙasa tsaro, a kawo 'yan ƙasa ci gaba, a kawo 'yan ƙasa kwanciyar hankali, ba za ka taɓa ganin Balakure ya maka ihu irin wannan abun ba. Yanzu fa daidai lokacin da suke wannan taron fa, daidai lokacin akwai iyayen wasu suna nan a zaune, suna nan a hannun 'yan ta'adda sama da mutum 500, 500, amma hankalinsu a kwance, hankalinsu a kwance, yadda ka san ba danginsu ba, yadda ka san ba yaransu ba, yadda ka san ba a yankinsu ma suke ba. To yanzu irin wa'annan ne kuke tunanin cewa za su ce muku ku zaɓi, ku zaɓi, ku zaɓi wanda za su kawo muku zaman lafiya? Ya kamata talakan Najeriya ya sa idansa ya hankali fa. Irin wa'annan idan za a kashe mutanen arewa ga baki ɗaya, shiru za su yi. In dai miliyan 300, miliyan 200 tana fitowa, kai ko baka, in dai za a basu, to a kashe kowa ma. Yanzu gashi ne sun je sun shirya taron ƙarya, wannan ya bada miliyan 200, wannan ya bada miliyan 300. Mujauratun waɗanda suke faɗa a cikin wannan mambarin, wallahi ba su da miliyan 300. In kuma suna da, wallahi ba za su bada ita ba. Kawai dai waɗanda aka gayyata, aka tabbatar da gwamnoni ne, aka tabbatar da ciyamomi ne, aka tabbatar da 'yan majalisu ne, su ne za a riba su a ci albasa, su kuma suna karkarwa su bayar.
Iya siyasa da iya maula da iya karɓar kuɗi, to ka samu Balakuri. Yanzu idan ka tambayi ɗan Najeriya, musamman ɗan Maiduguri, babban ci gaba da zai gaya maka shine zai nuna maka cewa wannan raba shinkafan da ake da kuma raba taliyan nan da ake shine babban ci gaba. Wanda idan ka ɗauki shekaru da dama, ɗan Najeriya, musamman ɗan Arewa, ya fi ƙarfin ka ɗauki wannan buhun shinkafan ko kuma buhun taliyan ka bashi kyauta a ce maka ya gode. Yanzu idan ka ɗauki ci gaba da ci gaba da muka samu, wanda yake nomawa ne aka hana shi noma, bayan an hana shi noma kuma aka zo aka maida shi mabaraci, bayan an maida ka mabaraci kuma aka zo ana nuna duniya cewa ana raba maka buhun kwalin taliya da kuma buhun shinkafa. Wannan fa shine babban ci gaba da APC ta kawo mana arewacin Najeriya. Yanzu dan girman Allah, dan Maiduguri, yanzu gashi nan Kashin Shatima ne, mataimakin shugaban kasa ne. Maimakon mu ga ya je ya an kama mana wani katafaren jeji, katan jeji, an zo an zuba matakan tsaro. Bayan an zuba matakan tsaro, an kirkiri fadama, ana noman shinkafa ko ana noman wake ko ana noman alkama ko kuma ana wani katafaren jeji, an zo an yanka shi, ana nuna duniya cewa gashi an raba talakawa, ga koren ciyawa nan, talaka yana noma shinkafa, yana noma masara, yana noma wake. A'a, babu wannan. Sai dai a zo a tara muku buhun shinkafa da kartona kartona, wato kwali kwali na taliya, a zo a dinga raba muku. Allah tsine wannan gwamnatin da rantsi da girman Allah. Baka isa a yanzu
A yanzu dai a arewacin Najeriya baka isa ka kawo mana wani ci gaba na ƙoƙarin ƙirƙiran fadama ko kuma na ƙoƙarin ƙirƙiran wajen noma da ƙirƙiran wasu abubuwa na ci gaba na noma talaka, wanda talaka an sani da noma, wanda za a ce gwamnatin nan ta yi shi kamar yadda muka ga Baba Tani ya yi, ya ƙirƙiri daji, ya sa ya ƙirƙiri gonakin shinkafa, ana ci gaba da noman shinkafa, talaka yana amfana. Babu wannan. Babban ci gabanmu shine a hana ka noma, idan ka je noma a kashe ka, ka yi gudun hijira ka dawo birni. Idan ka dawo birni, a je a ɗauko mana su Kashin Shatima da buhun shinkafa da kwali kwali na taliya suna raba muku. Wannan shine babban ci gaban da gwamnatin Tinubu, musamman ba Kashim Shettima, sai ka mana arewacin Najeriya. Bar magana Maiduguri, daman Maiduguri mun daɗe da shiga cikin wannan masifar. Wai ɗan Maiduguri ne a yanzu babban ci gabansa, babban abin da yake ɗauke masa hankali shine ka bashi buhun shinkafa ko kuma ka bashi kwalin taliya. Mutumin da da idan ka tsaya a Maiduguri kaɗai, iya motocin da suke fita da wake, da iya motocin da suke fita da tattasai, da iya motocin da suke fita da masara, da iya motocin da suke fita da kifi, na rantse da girman Allah ya isa ya riƙe maka arewa. Amma saboda gwamnatin Zulum da gwamnatin Kashim Shettima da gwamnatin Tinubu, azzalumar gwamnati ne, yau duk babu irin wannan abin. Sai dai kawai ka zo ka samu mataimakin shugaban kasa, babban ci gaba da zai kawo maka shine ya zo dinga raba maka kwalin taliya da buhun shinkafa. Allah tsine muku albarka. Na rantse da girman Allah, idan ka kuskura, talaka ba zai taba da na sani ba. Na rantse da Allah sai an maimaita wannan kujerar. Idan talaka ya sake aka maimaita wannan kujerar, na rantse da girman Allah sai kaga ana fulla kan talaka, ana zuwa tsakiyar birni. To dama yanzu me ya rage? An zo an hana ku noma, an tara ku a guri ɗaya, an maida kuma barata. Nan gaba wayanda ake kamawa a jejin da wanda ake hana wannan din an dai ya zama babu, birnin za a zo a dinga iban mutane. Allah kyauta.
Wato jama'a, wannan shine matashi kuma ɗan gwagwarmaya, kuma wa'anda a yanzu ya zama ciwon ido, ya zama ƙayar baya, aka rasa yanda za a yi da shi, wanda yake zaƙulo gaskiya yake faɗanta. Ko ba ka yi wa Allah, idan ka tsaya ka saurare shi zaka tabbatar da cewa abin da yake faɗa gaskiya ne, kuma baya zagi, sannan kuma baya aibatawa. Kawai zai ɗauko gaskiya ne ya dinga tsage ta yana faɗa. Ba kowa bane wanda ya zame wa munafukai da azzalumai da kuma maciya amana na jihar Kano ciwon ido, wato shine Ibrahim Shehu Umar. Ibrahim Shehu Umar yaro ne matashi, matashi ne, ƙaninmu ne, amma na rantse da girman Allah yana nan yana jijjiga maciya amana, mayaudara, wanda ba abin da suka sani in banda zamba cikin aminci da kuma lumbu-lumbu cikin wutar kaikayi, wanda Allah ya haska wa duniya, duniya kuma take gani, ba sai an ce maka masu maciya amana bane idan ka kalle su. To yau wannan yaron cikin ikon Allah gashi mai ƙananan shekaru, amma na rantse da Allah idan yana zaro maka zance, ko ɗan shekara 80 ba zai jawo maka ba. Kuma wallahi ba komai bace, gaskiya ce. Duk inda aka ce akan gaskiya kake, na rantse da Allah idan ka riƙe ta, to duk abin da zaka faɗa to akan gaskiyan yake. Shi yasa yake da yawan mabiya, kuma shi yasa yake da yawan masaurara, kuma shi yasa ko kai waye ne, in dai kana buƙatar, kana son arewa kuma kana son jihar Kano, sai ka tsaya ka saurari bidiyon sa. Yau ina 'yan midiyan jihar Kano gabaki ɗaya, wayanda ba sa son gaskiya, wanda suna ganin gaskiya suka danne saboda son zuciyarsu? Ya zo ya hana su magana, sun ja baki sun yi tsit, kuma ba biyansa ake yi ba. Saboda mi? Saboda nuna kishin jihar Kano da kuma kishin 'yan Kano da kuma kishin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Mataimakin shugaban ƙasa mai zuwa in Allah ya so ya yarda. Muna ƙara sara mai, kuma sannan mu ci gaba da addu'a, kuma sannan a ci gaba da bibiyansa. Na rantse da Allah, in kana neman mutumin da yake tsage gaskiya da hujja da hujjoji, wanda yake hana su bacci, wanda kullun ƙara ruguza su yake yi, kullun ƙara maida su baya yake yi, idan ka samu Ibrahim, ka samu wannan bawan Allah, ka gama, ka gama, ka gama. Suna da midiyan, suna da yan iskan, suna da su waye, gabaki ɗaya ya tsayar da su cak. Kuma ba komai ba ne ba fa, gaskiya ce da ya riƙe. Dan duk wanda ya riƙe Musa, duk wanda ya riƙe Madugu, to wallahi ka riƙe gaskiya. Kai kanka ka san da cewa mutum da ya na gaskiya ko kuma duk inda gaskiya take muna bayanta. Shi yasa aka gagari azzalumai, aka gagari manya manya, kuma sannan aka gagari wayanda su suna ganin cewa su masu shine ko kuma suna da mulkin bayan da suka iya. To wannan shine tsarin gaskiya. Idan ka riƙe gaskiya, na rantse da girman Allah sai an jira ka. Kowaye ne, duk ikonsa, duk girmansa, duk mulkinsa, wallahi sai ya jira. A ci gaba da mai addu'a da zakulo yanda yake karya wa'annan shugabannin azzaluman, yake karya shugabannin maciya amana, yake karya wa'anda ba abin da suka sani in banda zamba cikin aminci da kuma cin amana da suka yi. Wallahi sai ta koma kanku bi iznillahi. Falle ɗaya ce, ni ma yau na faɗa, ba za a ƙara ba kuma ba za a sake yi ba. An yi wa Rabi'u Musa, ta Rabi'u Musa Kwankwaso ɗaya, biyu, uku, huɗu. Daga wannan karan in Allah da Kano ta tafi kenan, ba za a sake samun maciya amana ba, saboda wannan karnin karni ne na gaskiyar. Kuma idan gaskiyar ta riƙe, ta riƙe kenan. Kullum an dinga zubar da darajar ku da kimar ku kenan a idan baina jama'a. Ina gaishe ka kanina, a ci gaba da fatattaka, a ci gaba da
Gidan jaridan Al'arabiya English ta ruwaito cewa tayin da ƙasan Amerika ta yi wa ƙasan Iran a ganawan da Chief of Staff na ƙasan Pakistan, inda ya ziyarci ƙasan Iran a jiya, inda ya gana da Secretary of Iranian National Security Council, wato Reza Mohseni, wanda Chief of Staff shine ana kiran shi Amir Munir, ya kai ziyara ƙasan Iran, inda ya zauna da Supreme Secretary of National Council, inda suka gana. Ya ce suna neman ƙasan Iran, Amerika ta yadda za ta cire wannan US naval blockade, wato tare jiragen da take, za ta daina, sannan kuma za ta cire takunkumin da ta sa wa ƙasan Iran. Idan Iran ta yi haka, idan Iran ta yadda ta buɗe Strait of Hormuz jirage su ringa wucewa, su kuma sun yadda za su cire US naval blockade, wato jiragen yaƙin ƙasar Amerika da suka zauna a Indian Ocean da suke tare jirage, sun yadda za su cire wannan jiragen. Wannan na farko kenan. Sun yadda za su cire takunkumi. Wannan na biyu kenan. Na uku kuma, ya isar musu da sako daga Amerika ta turo cewa duka da ƙasan Iran da Amerika su suke kawo rashin biyayya wa Memorandum of Understanding, wato rashin bin tsarin nan da aka yi na yarjejeniya na Memorandum of Understanding. Dukansu suke disrupting nashi, both US and America. Sannan kuma ya ce ƙasan Iran su bi wannan tsarin da suka kawo na yarjejeniya na watan 6 June, wato yarjejeniyar da suka ba da cewa sun yarda cewa za su cire US naval blockade, sun yarda cewa su wuce, su bar jirgi su ringa wucewa Strait of Hormuz ba tare da an kai musu hari ba. Sannan sun yarda za su sake asset, frozen asset, wato dukiyan ƙasan Iran da ke ƙasan America, sun yarda za su sake shi. Sannan kuma sun yarda za su cire takunkumi, sun yarda kuma ba za su ƙara attacking ɗin ƙasan Iran ba na har abada. Shine wannan yarjejeniyar da aka yi. Sannan kuma America ta yadda cewa Iran legally za ta karɓi kuɗin jirgi, kowane jirgi 2 million US dollars a kuɗin ƙasan Iran, wanda duk jirgin da ya wuce sai an bashi transit permit kafin ya wuce. America su recognizing the legal fee da ƙasan Iran za su karɓa. Ƙasan chief of staff representative na ƙasan America, wato chief of staff na ƙasan Pakistan, Amir Munir, wanda shine ya yi musu tayi ta hannun ƙasan America. Abin da ya kawo ƙasan Iran kenan akan Iran, idan sun duba sun gani sun yi adherent wannan tsarin da kuma wannan yarjejeniyar da suka kawo musu, idan sun bi June, wannan yarjejeniyar da aka yi a watan 6, to komai zai koma normal. Kamar yadda na gaya muku, rahoton da muka samu cewa Amerika sun gano cewa ƙasar Iran sun ƙera makamin nukiliya, amma sai dai ba su yi gwaji ba ne. Idan kuka iya tunawa, shekaran jiya na ruwaito muku cewa Supreme Secretary National Security Council, wato Mohsen Reza, ya yi maganan cewa ce ƙasashe da yawa suna tambayan su me yasa ba za su mallaki makamin nukiliya ba idan shi ne zai ba su garanti ba za a yi attacking su ba. Ƙasashe da yawa suna tambayan su wannan tambayan. So lokaci yayi da za su mallaki makamin nukiliya kamar yadda Secretary of National Security Council ya faɗi.
Kamar yadda Secretary National Security Council ya faɗi, ya ce wannan shine tambayar da za a musu. Idan wannan shine zai ba su garantin cewa ba za a yi attacking ɗinsu ba, to fa za su mallaki makamin nukiliya. So America sun ce sun gano cewa ƙasan Iran sun mallaki makamin nukiliya, sai dai ba su yi gwaji ba ne. Kamar yadda ya ce su da a adiya suna bin tsarin Non Proliferation Treaty na ƙayyade ƙasashen da za su mallaki makamin nukiliya, amma duk da haka ya ba da dama wa Amerika tana kai musu hari. Ya ce wannan bai ba su garantin rashin kai musu hari ba, don haka garantin cewa ba za a kai musu hari ba shine su mallaki makamin nukiliya, kamar yadda National Security Council head Mohsen Rezaei ya faɗi. Allah samu dace.
Shugaba Trump na Amurka ya ce za su tsige shi idan ya gaza ko jam'iyyarsa ta Republican ta gaza cin zaɓe na tsakiyar wa'adi wanda za a yi a watan Nuwamba. Wato shugaba Trump na Amurka, wannan jaridar The Telegraph ne ta ruwaito cewa shugaba Trump na Amurka ya ce, "I will be impeached if I lose the midterm election." Wato za a tsige shi a majalisar dokoki na Amurka da suka hada da majalisar dattawa da majalisar wakilai na Amurka. Wato yaƙin nan na ƙasar Iran da Amurka ya fito da abubuwa da daman gaske masu girma, wanda rinjaye da shugaba Trump na Amurka yake da shi a majalisar wakilai ba ƙaramin taimaka masa yi ba wurin gudanar da wasu al'amura, duk da an kakkaɗa ƙuri'a na ƙin amincewa da yaƙin, amma shugaba Trump ya bijire. Idan a majalisar dattawa na Amurka aka zamanto jam'iyyar Republican na da kujera 50, jam'iyyar Democrat na da kujera 50, to dole jam'iyyar shugaba Trump na Amurka ta samu rinjaye, saboda mataimakin shugaban ƙasar Amurka a yaushe yana tsayawa ne a matsayin sanata, amma idan aka yi kankan kenan. Amma idan jam'iyyar Democrat ta samu kujera 51, jam'iyyar shugaba Trump na da 49, to jam'iyyar Democrat ita take da rinjaye. Haka a majalisar wakilai. To duka yanzu rikicin da ake ciki tsakanin Democrat da Republican, jam'iyyar ta Democrat tana ƙoƙarin karɓe rinjaye ne a majalisar wakilai da dattawa. Shi yasa shugaba Trump na Amurka yake cikin rudu. Ya yi kira ga 'yan jam'iyyarsa ta Republican su fito su kaɗa ƙuri'a a wannan zaɓen cikin wa'adin, tamkar za a yi ƙuri'an jin ra'ayin jama'a ne. Ya yi kiransu da idan fa ya rasa majority ko rinjaye a majalisu, za a
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. Jama'a masoya Iran, albishirinku. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wani yanayin treatment na kansa wanda yake babu irin shi a duniya. Idan ba ku manta ba, a baya mun gaya muku cewa sun yi asibitin da yake yayi kowane asibiti girma da kyau da kwarewa na kula da ciwon kansa a Gabas ta Tsakiya. To ta fitar da wannan. Wanda ya faɗa haka shine Ibrahim oncologist Professor Ismail. Mun hango foreign minister na ƙasashen waje na ƙasar Oman zai zo ya kawo ma Jamhuriyar Musulunci ziyara a gobe. Sannan mun hango kuma Munir na Pakistan yana nan kan hanyar shi, shi ma zai zo Jamhuriyar Musulunci. Yana son ya ba su shawara, yana son ya yi lobbying ɗinsu, ya lallashe su don Allah a kai magana wanga yaƙin, a zo a yi wannan negotiation ɗin da sauransu. Ni karan kaina yana ɗaukan shi ma mai hiki ne, domin shawara kan me a kai ƙarshe kan me ya zo mana, ya zo ya ɗauki uranium enrichment ne, ko ya je buɗe Strait of Hormuz in mana. Speaker na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ya ce bai ga wannan sa hannun da suka yi haɗin gwiwa ba da ake kira da Mecca Agreement, wanda aka sa Turkey, Pakistan da Saudiya, bai ɗauke shi a matsayin wai haɗin kai wanda za a taimaki al'ummar musulman duniya ba. Ya ce ya ɗauke shi ne akan wasu mutane ne suke haɗa kansu domin su tunkari ƙasar Saudi, su tunkari Jamhuriyar Musulunci kamar makiyanta kenan. Kun fahimce ni ko? Ku rubuta mai a ƙasa mai kuke tunani. Emmanuel Macron na ƙasar Faransa ya ce kulle Strait of Hormuz da aka yi, ya kamata Jamhuriyar Musulunci ta ƙara tunani don Allah, domin yana kawo ma ƙasar Europe, ƙasashen Europe, EU kenan, matsala wurin tattalin arzikin ƙasa da sauransu. Na wanda ke cewa suna son su Oga Tarif da su su haɗa hannu su ce sun yi sanctioning Jamhuriyar Musulunci, ba ku iyawa. Strait of Hormuz ya yi wannan makamin da ba ku son a samu illa, domin shi idan ya fashe Ya yi iya ɓannan da zai yi, wanda zai rayu zai iya kuɓuta. Wagga kuma an kulle ta gaba ɗaya, abu ne wanda yake zai ɗauki lokaci, ba ya gama ɓanna ba ne, sai da aka ɗebe shi. To jama'a, so far so good, abin da nake da shi kenan yanzu. Ubangiji Allah ka mana zaman lafiya, Allah ya ɗagwara mu bisa kan makiyan mu, Allah ya biya mana bukatun mu na alheri. Na gode, naku Suleiman.
Ministan harkokin tattalin arziki da kuɗi na ƙasar Iran, wato Dr. Ali Mazani Zadeh, ya ce ƙarin cin yaƙi da ƙasar Amurka ya tabbata. Mr. Dr. Ali Mazani Zadeh ya ce ƙasar Iran tana da tsari daman a aje kusan shekaru masu yawa da ta riga ta tsara. A tsarin da take da shi, za ta kai tsawon shekara 2 ko fiye ma da bijirewa ko murmurewa akan tsarin karya tattalin arzikin ƙasar Iran da shugaba Trump na Amurka ya ƙaƙaba mata a yanzu na rashin kasuwanci da ƙasashen waje. Ya ce suna da tsarin daman a ƙasa, kuma tsayin wa'innan shekarun tsayin lokacin da shugaba Trump zai bar mulki ne, saboda su daman sun riga sun sani muddin shugaba Trump na Amurka ya dawo mulki, to tsawon shekara 4 da zai yi daman zai yi mulki ne akan yaƙi da ƙasar Iran, ba taimaka ma Amurka ko tunanin mutanen Amurka ko tattalin arzikin Amurka ko tsaron Amurka ko kiwon lafiya na Amurka ko samar da abubuwa na more rayuwa na Amurka ba. A'a, shi kawai zai zo yaƙi ne da ƙasar Iran da taimakon Isra'ila. Ya ce daga ƙarshe kuma da Amurka da Isra'ilan gaba ɗaya ba za su samu nasara akan ƙasar Iran ba, saboda suna da tsari na bijire ma wannan batu na tattalin arziki. Shin da gaske ne maganar shi, koko kuna ganin akwai wani miracle ko wani abu da Iran ta tsara ne? Ma da comment section.